Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum, na muku sallama irin ta addinin musulunci. To, ‘yan uwa, mun ƙara dawowa akan wannan maudu'i namu, wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri sakamakon muna ta cewa za mu kawo muku abubuwa daban-daban. Wato abubuwan kullum in muka zauna kaɗan suke mana, saboda mu inda so samun mu ne mu muku abin da mu da ku duka kowa ya zama yadda muke. In za mu yi abu mu samu sauƙi, mu gane ga lokacin da za mu je mu yi nasara a kan shi, ga lokacin da za mu samu matsala. To da zai yiwu ma mu buɗe ƙwaƙwalwan kowa mu sa abin da mun yi haka, saboda lokaci ya zo, duniya ta ci gaba, kana cikin ɗakin kama sai ka ga abubuwa na ci gaba suna ta faruwa da kai. To muna so ya zamanto alfarman shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, waɗannan abubuwa da muka ɗauko su kowa zai ci amfanin su masu bibiyan mu. Kuma ku yi haƙuri, muna ƙara ba ku haƙuri. Idan kun ci gaba da bibiyan mu, akwai abubuwa gwalagwalai wanda wallahi idan kuɗi ka je ka zube a wani guri akan a sanar da kai, ba za a sanar da kai su ba, kuma an san su. Kaka ce mu kaɗai muka san su, sama da mutum miliyoyi sun sani, amma kowa da inda yake tafiyar da al'amuran. Haƙuri, Allah na tare da masu haƙuri, kuma insha Allahu abubuwan ku taya mu addu'a da ƙarfin gwiwan ku, saboda mu samu duk abin da kuke so mu dinga kawo muku, kuma muna jin daɗin shawarwarin ku. Sannan kuma dukkanin abin da ya shafi kamar yau shine muke so mu yi magana akan wannan birji, wannan tauraro na kamar. Farko dai ki ji, ka ji, ka kiyaye, ki kiyaye, kamar shine wata kuma shine Mars. Turawa sun sa masa suna Mars. To kamar ka ji shine uban taurari, wato wata duk abin da za a yi shine yake ɗosano haske kamar yadda sola take. In ta ɗosano daga sama hasken rana, sannan kai kuma sai ta baka cikin gidanka. To haka wata yake a sararin samaniya. Duk wani abu da yake sunan shi tauraro to yana tunƙaho da wata. Idan haka masu wannan tauraro, ku ji ku kiyaye, kuna da wata babbar baiwa wacce Allah ya muku. Don haka mai wannan tauraro kuma zaka same mutum ne mai sanyin zuciya, kuma zaka same mutum ne wanda baya matsawa kuma baya yi da tsananin hasada. Kuma hasadi za ka ga mutum ne mai alkhairi ko mai iya son zama da mutane. Sannan kuma za mu fara dangane da abin da ya shafi ranaku. Akwai ranaku wanda mai wannan tauraro ya kamata mai wannan burji ya riƙe. Su wannan ranaku su ne ga su kamar haka. Na farko, idan so samu ne, dama ka kiyaye waɗancan ranaku da muka lissafa, kun kiyaye, mun lissafa muku ranaku akan kowanne wata na Hausa mu amma muke tafiya akan shi, amma za ka iya tafiya a dukkanin wanne kai imani da shi yana yi duka. To saboda haka idan ka kiyaye waɗancan kwanaki, ko kin kiyaye, ko kai ka kiyaye, kwana 9 ne kuma mun lissafa su. To tambishi akan haka, duk wannan abin da za ka yi in bai zo daidai da waɗancan ɗaya cikin waɗancan ranakun ba, to insha Allahu ko abu ne ka je, ko aikin gwamnati, ko siyasa, ko alƙawari gurin mai gida, ko wani abu da ya shafi gurin mijinki, ko gurin saurayinki, ko gurin bazawarinki, ko gurin, to insha Allahu ko da ba a riski wannan abu ba, za a samu kyakkyawan alƙawari wanda kuma za a cika. Akasin waɗancan ranakun wannan in aka je ba za a samu ba, kuma ƙarshe ku ɓata shi ne, za a ga haka kawai kun rabu da mutum lafiya lafiya, ya daina kiran ki ko ya daina kiran ka, ƙarshe ma duk ana cikin fushi. To ka kiyaye waɗannan ranakun, su ne ga su kamar haka. Na farko akwai Talata. Bayan Talata sai kuma akwai Alhamis. Ka kiyaye rana ake nufi, amma ka kiyaye wancan ranakun guda 9 da muka ce. Wannan rana ta Talata ita ce muke baka labari, kai mai wannan birji ko kuwa mai wannan tauraro. To sai ka kiyaye wannan ranar Talata, idan ya zama bata zo ɗaya daga cikin waɗancan ranaku da muka lissafa maka su daga kan 4, 8, 10 zuwa ƙarshe kamar yadda muka gabatar da su a karatunmu da ya gabata. Sannan sai kuma rana ta biyu, ranar Alhamis. Ita ma wannan rana idan ka duba ka ga bata zo rana ɗaya daga cikin wancan ranakun da muka ce ka kiyaye gini ko tarewa a sabon gida ko wani abu, in ba abu na ƙaddara kamar suna ko haihuwa ko wani abu da ya zama kamar irin haka ba, to kar ya zama Ka ɗauki abun haka kawai ka sa shi a wannan ranakun, za ka yi abun cikin baƙin ciki da damuwa, kuma za ka shiga ladama daga ƙarshe. Sannan kuma akwai, mun gaya maka, akwai Talata, akwai Alhamis, to akwai Juma'a. To haka kai mai wannan birji, wannan tauraro, ka kiyaye in bai zo ɗaya daga cikin waɗancan ranaku da muka lissafa ma guda tara ba, to ka tafi bayan mun lissafa maka akwai Talata, akwai Alhamis, akwai Juma'a, to akwai Lahadi. To ka kiyaye, ki kiyaye, in dai har bai zo ɗaya daga cikin waɗancan ba, ba wai ka ɗauki abin kamar tsafi ba, a'a, ko kuma kai ya zama ɗayyar na bika wa bimamma aka ba haka ba. Muna nufi in dai ka kiyaye wancan, to in Allah ya yarda duk abin da ka tara sa'an ka ne wannan ranar, in Allah da ko addu'a ce kai zaka ji jin daɗi, kuma Allah zai amsa da izinin Allah. Saboda haka ba wai muna nufin akwai lokacin da Allah baya ba da ladan addu'a ba, a'a, akwai lokacin da idan ko mutum ne zaka same cikin farin ciki da nishaɗi kuma zai taimake ka. Saboda haka insha Allahu za mu dakata a nan saboda hali na yanayi, sannan za mu ci gaba da kawo muku a wannan abubuwa da suka shafi kamar. Akwai kalan suturu, akwai ranaku kamar da muka fara da su, akwai abubuwa daban-daban da sana'o'in shi da sadakar sa, wanda in mutum ya shiga musifa kana da irin wannan, in kai insha Allah za ka samu sauƙi. Duk baƙin cikin da ya faɗo ma Allah zai kawo masa sauƙi. Sai haka ɗan uwana ka kiyaye, abin ba na gaggawa ba ne, ku yi haƙuri da sauraron mu a hankali, insha Allah za mu gangaro inda kowa yake buƙata.